أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai albarka a daidai irin wannan lokaci. Idan ba ku manta ba dai, shirin namu mai taken Tushen Al'umma. In ba ku manta ba dai, shirin yana tattaunawa ne akan abubuwa daban-daban tare da masana da malamai mabambanta. To yau ma shirin namu yana za mu yi magana ne akan abin da ya shafi muhimmancin shayarwa, wanda a tare da ni akwai Malama Aisha Shu'aibu. Malama, barka da zuwa. Da kuma Dr. Fatima Ismail. Insha Allahu za su kasance tare da mu a wannan shiri namu mai albarka a daidai irin wannan lokaci. Sai ku biyo mu. Malama Aisha, a zaman da ya gabata dai muna nan cikin maudu'inmu na muhimmancin shayarwa. Mun dai ji kun taɓa mana abubuwa da dama, da waye ka fi cancanta ta shayar da yaro, ya ka fi waye ya kamata ya shayar da shi, da yadda ya kamata ta shayar da shi ɗin. To yau ma muna ɗauke da waɗansu tambayoyi a dai cikin shi maudu'in namu. Tambayar mu ta farko ita ce, tsawon wata nawa ne ya kamata a shayar, mahaifiya ta shayar da jaririnta, sannan a mahanga na shari'a kenan, sannan kuma da za ta shayar da shi ya huce waɗannan tsawon watannin da aka ce, shin a shari'a akwai wani abu da ya kai magana kan cewa akwai wani hukunci akan cewa ta shayar da shi fiye da wannan adadi ɗin?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yauwa, kamar yadda muka sani a baya mun yi bayani akan ita shayarwa ɗin, kamar muhimmancin ta yadda kuka ambata, da kuma daga yaushe masalan yaro ɗin yake fara shan wannan nono ɗin. Kamar yadda muka yi bayani, muka ce wannan nono na farko, kamar wasu malaman ma suna tilasta su ce dole ne a ba yaro saboda muhimmancin shi ga lafiyar yaro ɗin. To kuma likita ma ta yi mana bayani sosai akan muhimmancin shi wannan na farko ɗin, da kuma duk
irin magungunan da Kariya da yake
yauwa da yake ma yaro ɗin. Ahsantum. To kuma da tasirin kowane nono da yaro zai sha, wato tsawon wani lokaci ya sha shi da kuma tasirin shi ga yaro, gwargwadon yadda ya sha gwargwadon tasirin da zai yi mishi. To kuma muka yi ishara akan cewa zuwa wani lokaci ya kamata shi yaro ɗin ya sha wannan nono ɗin a shar'ance, inda muka ce cewa wannan maudu'i ne mai mahimmancin gaske wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala hatta a Ƙur'ani ya kawo a wasu ayoyi. Kamar muna da ayar da take cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wadda take cewa: wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlain. Wannan aya tana ishara ga wannan gwargwadon lokacin da ya kamata a shayar da wannan yaro ɗin ko, inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa iyaye mata za su shayar da 'ya'yansu wannan nono ɗin tsawon shekara 2 cikakku, ga wanda yake son ya cika haƙƙin shayarwa kenan. To kin ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ga gwargwadon da ya sa mana, wato shekara 2 cikakku shine haƙƙin yaro ya sha wannan nono ɗin. Kuma mun ka kawo ruwayoyi mabambanta akan wannan, akan kuma muhimmancin shayar da shi ya kai wannan shekara 2. Har akwai, in ban manta, a baya mun yi ishara akan wasu ruwayoyi da suke cewa shayar da wannan yaro tsawon wannan shekara 2n shine haƙƙin yaro. Wato in kana son ka bashi cikakken haƙƙin shi, ka bashi wannan
nono
shekara 2 cikakku, wato wata 24 kenan. Amma idan ya zama wasu dalilai suka sanya ba za ka iya kaiwa ga wannan lokacin ba, to kakka yi ƙasa da wata 21.
Na'am.
A baya mun yi ishara akan wannan, har ma wasu ruwayoyin suke cewa in dai ka yi ƙasa da wannan wata 21, to lallai baka ba yaro haƙƙin shi ba. Ka raunana, ka karanta, ka Rage mishi wannan inda ya kamata ya isa ga wannan. To lallai wannan akwai hikimomi a cikin shi.
Eh.
Ba zai yiwu haka nan kawai su ce kaza kara zube ba. Hatma akwai hikima.
Eh. Akwai hikima.
Kuma likita ta yi mana ishara akan hikimomin wannan lokacin shayarwa ɗin har tsawon wannan wata shekara 2 ɗin.
Eh.
To kin gani a likitance yana da nashi falsafofi, kuma a shar'ance haka nan.
Na'am.
To wannan kenan tsawon wacce sha lokacin shayarwa wanda mufassal mun faɗaɗa shi a baya, mun yi bayani akan shi.
Shayar ya lokacin shayarwa.
Amma shin zuwa in aka wuce shekara 2n nan akwai matsala ko babu matsala? A shar'ance haramun ne ko halal ne? To a nan za mu yi ishara akan cewa lallai idan ka ga cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsara wani abu, to kamar yadda muka ce akwai hikima akan wannan.
Na'am.
In mutum zai bi wannan tsarin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi, to shine zai sa ya cimma hadafi.
Na'am.
Wato idan zai wuce wannan zai iya zamowa akwai wata cutatawa da za ta iya fuskanta shi wannan mutumin da ya wuce haka nan.
Fuskanta. Na'am.
To saboda haka tunda kika ga cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce maka shekara 2, to tsaya nan, me buƙatar ka wuce wannan lokacin?
Na'am. Eh.
Duk da cewa a shar'ance, a hukunce malamai sukan ce in ya zamo ɗan 'yan kwanaki ne zai wuce wannan shekara 2 ɗin babu matsala.
Eh. Na'am.
Za ka ta iya yiwuwa wajen yaye ɗin iya uwa tana ganin tana yana ba ta tausayi ne ko tana shan wahala ta ɗan ƙara bashi.
Mm. Na'am.
A shar'ance bai da matsala dan ta wuce da 'yan wasu kwanaki.
Eh. Ko kuma a ce ƙila ya kai ga watan Ramadan, ƙila 20 ga wata a haifi yaron, sai tana ganin to bari ta ɗan cika mai kwana 10 nan yayin da ya zamto ba ta azumi, sai suna cin abincin tare da sauransu.
Eh, ta ƙarasa mishi. Tare. To lallai a shar'ance malamai sukan ce babu matsala dan ta wuce wannan, amma ihtiyaɗi ta tsaya a wannan lokacin.
Na'am. Shine ta tsaya yanda Allah ya ce. Na'am.
Kenan ta tsaya shekara 2n nan ya fi amfani ga yaro ɗin.
Na'am. Na'am.
To sannan kuma za mu ga ta ɓangare guda, tunda ƙila a nan a shari'a ba a ce saboda kaza saboda kaza ba.
Na'am.
Amma wasu likitocin
To malama, kin yi magana ke ce ihtiyaɗi, to shi ihtiyaɗin nan me yake son ya ce mana?
shine ihtiyaɗi ana nufin abin da ya fi a nan kar ta wuce wannan lokaci ɗin.
Na'am. Mhm.
Wato ta tsaya daidai wannan shekara 2 daidai ɗin.
Shekara 2 ɗin kenan ta yi taka tsantsan ta tsaya iya inda.
Ta tsaya zai fi alkhairi ga shi yaro ɗin.
Na'am.
Tunda a farko sun ce babu laifi dan ta wuce.
Mhm.
In ta wuce 'yan na kwanaki yauwa babu laifi, amma kuma abin da ya fi ta tsaya daidai wannan lokacin ya fi.
Inda shari'a ɗin ta ce. Na'am.
Amma me yasa ya fi ɗin?
Eh.
Su ba su yi ishara akan haka ba. Sai dai wani lokacin in kika tuntuɓi likita za ki ji yana cewa lallai yana da tasiri mara kyau ga shi yaro ɗin.
Na'am. Mhm. Eh.
Kamar yadda wata likita take ce mana idan ya wuce wannan lokaci ɗin zai iya jawo ma yaro matsaltsalu, mushkiloli da dama a tsawon rayuwar shi ma.
Eh. Mhm. Na'am.
Kamar yadda a baya mun yi ishara shine shekara 2.
Kenan dai mai amfanin shine wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce.
Yauwa wannan shekara 2n daidai shine ki tsaya a nan ya fi alkhairi a gare shi.
Na'am. Eh. Na'am.
Kamar yadda a baya an yi ishara akan wa'annan fa'idojin na tsawon wannan shekaru 2 ɗin. To idan kika wuce zai iya zuwa ya rushe wa'annan abubuwan da kika yi wahala wancan lokacin kina ƙoƙarin yaro ya same shi.
Eh. Eh. Na'am. Mhm.
Kuma muka ce shi wannan nono ɗin fa ba wai yana da tasiri a wannan tsawon shekara 2n ba ne ba kawai. A'a, zai iya mai shi tasiri har ƙarshen rayuwar shi.
Eh. Mun ji ma likita ta ce akwai wasu manyan cututtuka duk da yake kare shi tun daga wannan lokacin har ƙarshen rayuwarsa.
Yauwa, ahsan, har ƙarshen rayuwar shi. To kin gani me amfanin na zo na sha wahala in zo in lalata wannan wahala ta 'yan kwanaki.
Na'am. Eh.
'Yan kwanaki su lalata min shekarun da na yi baya. Kin ga bai kamata ba haka nan. To saboda haka tsaya wannan lokacin shine yafi alkhairi.
Gaskiya. Mhm.
Dan sukan yi ishara wannan wuce wannan lokacin zai iya jan yaron ya ƙara ya zamo mara ɗan jiki.
Mhm.
Ya zamo mai ɗan jiki ne.
Na'am.
Kenan ɗan wannan girman da ya kamata yauwa ya samu baya samun shi.
Ya zama bai girma yanda ya kamata. Na'am.
Sannan kuma ƙasusuwan shi za su iya yin taushi.
Na'am.
Wato su yayi rauni kenan.
Eh.
Ya zamo yaro ne dai za ki gan shi gashi nan dai bai da ƙarfi.
Eh.
Ƙila ya tashi a haka nan. To kin ga ai babban matsala ce.
Mhm. Eh.
Ya zamo yaro ya tashi ba shi yauwa irin wannan.
Yana ya rage mai kuzari da sauransu. Na'am.
To kuma har suna zai iya jawo mai matsala haƙori.
Na'am.
Wato zai iya cin saboda wasu tasirai ƙila da zai a shi dasashin nashi sai ya zamo Irin waɗannan matsalolin mabambanta.
Eh. To malama, kamar za mu ga wasu sukan ce sukan yi haka, kamar in su yaye yaron na kwanaki kaɗan, kwana 2 ko 3 zuwa wani kwanaki, sai ruwan nonon ya yanke, sai a ce in yaro na rigima a bashi saboda yanzu babu ruwa, ruwan bai zuwa, a bashi ya tsotsa a haka saboda ya daina wannan rigima.
Ya daina kuka.
Ko kuma a ce da daddare duk in zai kwanta a bashi ya tsotse shi haka. To shi wannan akwai nashi illan a addinance ko dai addini bai?
To a shar'ance dai sun kinga kamar yadda suke cewa 'yan wannan kwanakin babu matsala a bashi.
Na'am. Eh.
Amma a likitance ban sani ba, za ta iya yiwuwa inda ƙila babu nonon, ba wani abu yake tsotsa ba, ƙila eh fata, ban san wannan ba.
Eh. Mm. Eh.
Amma dai a shar'ance shine tsaya daidai wannan lokacin da shari'a ta baki, sai idan ta bai yiwuwa ne to sai ya zamo ƙila ki ɗan ƙara.
Na'am. Eh.
To amma na guda da zan yi ishara a nan ta ƙarshe shine wannan shekara biyun da ake nufi, mu yi duka a kanta cewa shekara 2 ta ƙamari fa ake nufi.
Na'am.
Ba miladi ake nufi ba.
Na'am.
Wato kar in zo in ta lissafawa
Shekaran musulunci kenan ake magana.
musulunci yauwa, yauwa ita zan lissafa da ita.
Na'am.
Saboda mun san akwai ɗan bambancin kwanaki ai a tsakanin na ta musulunci da kuma ita miladi.
Eh. Musulunci da kuma na miladiya.
To ana nufin shekara ta musulunci, wato shekara 2 wata 22 na musulunci, ba wai na ba wanin shi ba, wato ba miladi ba.
Mhm. Na musulunci. Na'am.
To shi zan lissafa da shi.
Mhm.
Kamar yadda a sauran ma hukunce-hukunce inda batun shekara yake da watanni da sauransu, ana nufin yau na musulunci ake lissafi ba na wanin shi ba.
Eh, da na musulunci a addini yake lissafi. Na'am. Eh.
To wannan kenan.
Malama, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, mun dai ji bayanin da malama ta yi mana, Allah ya sa ya amfane mu, ya sa mun dai ji yau daga yau ɗin nan mun ji cewa ga yanda addini yaka ce mu yi shayarwa, ga kuma yanda yaka ce mu tsaya da shi wannan shayarwa ɗin. Za mu koma ga wajen dokta. Dokta, barka da zuwa. To dokta, kamar dai yanda kuka sani cewa muna cikin maudu'in namu ne na muhimmancin shayarwa da kuma irin abubuwan da yake samun yara a wannan lokutan da ake shayar da su. To tambayan mu ta yau ma shine, me ke kawo yawan kumburin ciki ga jarirai wanda za mu ga yana hana su sakat, yana ki ga yaro yana sa shi yana mimmiƙewa har ta kai sai an ba shi magani ko kuma an yi masa wani abu haka. Alhalin a baya bayani ya gabata ba a so a ba wa jariri komai hatta ruwa sai bayan ya cika wata 6 yana shan nonon mahaifiyarsa kawai, wanda waɗannan hanyoyin ya kamata a bi don a kare yara ga wannan shi kumburin ciki ɗin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. To idan na gane tambayan, daman an yi magana kan kumburin ciki ne na yara, kuma tunda an kin yi maganan cewa zai kuma an ce kada a ba su magani, kada a ba su wani abu har tsawon wata 6. To kenan zan lura cewa jariran da aka haifa kenan daga kwanaki ko in ce satuttuka zuwa wata 6. Tunda da zaran sun kai wata 6 ɗin ana iya ba su wani abu. To su kowanne magani a wurin ba zai zama matsala ba. To shi dai wannan kumburin cikin lallai yakan addabi yara da daman gaske. Masana ma sukan ce yakan addabi yara kaman kashi 70% na yara sukan yi fama da wannan matsala ɗin. Kuma shi matsalan daman yawanci matsalan hanji, 'yan hanji, ko in ce inda abinci ke narkewa ko shi nonon uwa ɗin. Sannan aka ce akwai daman yanda yara suke, shi iska yakan taru. In iska ne ya taru a ciki ko a cikin 'yan hanji ɗin sai ya kawo kumburin ciki ɗin. To akwai yanayoyi da daman gaske da su kansu yaran a kan kansu sukan fitar da iska ɗin. Saboda haka yawanci kukan ga yara sukan yi gyatsa. To shi ma gyatsa ɗin aka ce yana rage iska ne. Ta hanyar gyatsa ɗin suna iya fitar da iska ne daga cikinsu. Har su masana, musamman likitocin yara wanda suka ƙware, sun nuna cewa in ana ba da nono ɗin, in ana bayarwa tsakiyan, ana bayarwa an ɗan kai tsakiya, a ɗan zaunar da jaririn, ana shafa mishi baya har ya samu ya yi wannan gyatsan. Ko kuma A ɗan ɗaga shi duk wanda aka yi, ko kuma a ɗan kwantar da shi a kafaɗa, ana dai shafa mishi bayan shi ko bayan ta, to a wannan za su iya yin gyatsa ɗin su rage iska. Sannan aka ce akwai yaran da su za ka ga suna fitar da abu ne, kaman ko tumbuɗi zan ce, ko dai abin da suka sha. Aka ce yana cikin abubuwan da ya sa suke iya fitar da iska ɗin. Duk da wani lokacin zai iya zama abincin da uwan ta ci ne, abin da ke cikin nonon ne yake sa suke fitar da shi. Wasu zai iya yiwuwa sun ci ne sun ƙoshi sosai, to sai su fitar da wannan. Amma yawanci sukan ma iya fitar da wannan abun nan ya rage iskan ciki ɗin. Wato ina maganan shi iska ɗin idan ya shiga ciki ta hanyoyi da dama wanda zan kawo bayan wannan bayanin nawa. Idan ya shiga to sai ya je 'yan hanji ɗin ya tare wasu ruwa da abubuwan da suke nannarke abinci wanda kowane ɗan adam yake da shi. To in suka tare musu hanyar wucewa sai ya zama sun tara iska. In aka tara iskan kuma iskan ya zo ya yi yawa sai ya takura ma 'yan hanjin, wato za su kumbura kenan, sai ya zama wannan zafin da yaran ke ji dalilin wannan cikan iska a ciki kuma babu hanyar fitowa ɗin ne. Kuma akwai abubuwa da daman gaske da suke kawo shi kumburin ciki, taruwan iska ɗin da kumburin ciki. Misali, an ce in ba a sa yaro ya sha nono da kyau ba, kila na a zamanmu na baya, zaman da muka yi akan yadda ya kamata a riƙe yaro, yadda ya kamata a bashi bakin shi ya kasance, su hancin shi duk in za a bashi nonon. Aka ce in ba a bi wa'innan ƙa'idojin ba, su ma yana iya sawa yaron yana shan nonon kuma iska na yana shigar da iska. Kenan bakin shi bai zauna yanda ya kamata ba akan nonon, bai rufe shi ba. To in yana sha sai ya zama yana iska yana shiga tare da iska. To kun ga zai tara iska a cikin shi kenan. Yana cikin abubuwan da za su iya jawo mishi kumburin cikin in iskan yawa, kuma har ya ja mishi zafi ya dinga kuka su jariran. To sai aka ce banda ma wannan rashin iska ya dinga shiga suna cin abincin, kukan ma da suke yi a kan kanshi idan ya yi yawa shi ma tara musu iska yake a ciki. Misali aka ce musamman kukan da suke yi in suna jin yunwa. So da shi zai zama sun gashi suna jin yunwa kuma su yi ta kuka, kukan kuma zai yi ta tara iska. Lokacin da za a zo a ba su nonon in ba a ba su da kyau ba shi ma ya ƙara tara iska. To kun ga abu zai ƙaru ne a kan na baya ɗin. Sai aka ce ya kamata a kula, a daina barin su suna yawan kuka. Duk da a kwanaki mun yi magana kan akwai wanda yara su sukan yi kuka haka kawai ba wani matsala, kuma ko a asibiti an gano cewa ba wani matsala ba ne ba. Amma duk da haka kada a bar su su yi na lokaci mai tsawo saboda kada ya tara musu wannan iska ɗin. Insha Allah.
To likita, kamar menene uwa za ta ci har ya sanya cikin yaro ya kumbura bayan ya sha nono?
Eh to, akwai abincin da ita uwa take ci. Tunda in an wani yaro yakan zama ya wani abun da maman ta ci zai zama ya takura mishi. Har aka ba da misali aka ce kaman abun da ita kanta ta san idan ta ci. Tunda dukkan a matsayin 'yan adam zai zama akwai abun da idan muka sha ko muka ci yakan ja mana matsala ko ya ja mana, kaman zan kira shi allergy kenan. Ya zama kila wasu ƙuraje ko fuskokinmu sun kumbura ko wani abu. To ita ma uwa ɗin ya kamata a ce ta yi la'akari da su menene take ci ko menene take sha da zai ja mata wa'innan matsaloli ɗin. To in dai har yana iya ja mata, shi ma jaririn yana iya ja mishi. Sai aka ce ya kamata ta kula. So da masana sun yi bincike sun gano cewa abin da uwa take ci yana iya ja ma yaro kumburin ciki kuma ya sa shi ya yi ta kuka. To ga kumburin ciki kuma yana kuka, inda na yi bayani a baya in masu kallo suna biye da ni, zai zama yana kukan shi ma yana tara iska. Ga shi kuma abin da ta ci shi ma yana iya ja mishi. Sai aka ce misalin wannan abin shine kamar a wasu sukan sha nonon shanu ko in ce nonon sa yakan kumbura musu ciki. Aka ce kamar uwa in ta ci wake wani lokacin yakan kumbura mata ciki. Wasu ma har chocolate ko in ce chocolate tunda wannan za mu gane shi. To shi ma duk yakan kawo abin da zai sa kumburin ciki ma ita uwa ɗin. Har aka ce ganyayyaki. In na tuna na san na ce a dinga cin ganyayyaki.
To akwai wasu ganyayyakin da su sukan ja kumburin ciki. Misali kabeji. Aka ce lallai kabeji in uwa ta san in ta ci yana sa mata kumburin ciki, to ya kamata a ce ta kiyaye. To duk wannan duk abin da ke sa mata kumburin cikin yana iya takura ma jaririn, shi ma ya sa in ta ci shi ma ya sha a nono cikin shi ya kumbura. Dan har aka ba da shawara aka ce to ita uwa ta samu littafi ne ko wani abu ta dinga rubuta, idan yau na ci wannan yakan yi tasiri ma jaririn, idan na ci wannan ya shi jaririn yake ji, ta lura da yanayin shi. Duk waƴannan abu in ta lura ta ga bai kawo matsala ma jaririn, to tana iya ci. Amma da zaran ta ga alaman idan ta ci wannan abun yana kawo mishi wani abu, kai in ma bata tabbata ba ne ba, to sai ta in yau ta ci ta ga wannan abun ya faru, sai kada ta ci gobe. Jibi sai ta ƙara ci ta gani. In ta ga lallai ya kawo mishi matsala, to ta san cewa suna cikin abubuwan da in ta ci za su ƙara ma jaririn kumburin ciki. Sannan kuma akwai wani abu a cikin nono ana ce mishi lactose. Yawa ina dai magana ne kan matsalolin da suke iya kawo wannan kumburin ciki ma jariri ɗin. Yanzu akwai wani abu a cikin nono, in an tuna da na yi bayanin nunannen nono, bayan shi wannan colostrum ɗin da na faɗi kwanakin da yake yi, kila daga haihuwa zuwa kwana 2 ko 5, sai na ce kuma tsakanin wannan akwai wanda yake zuwa bayan kwana 5 zuwa kwana 14. To banda bayan wannan kwana 14 ɗin wanda zai zo daga shi har yaye, sai na ce sunan shi nunannen nono, kuma na ce kashi biyu ne. Akwai mai zuwa da farko sannan wanda zai zo daga baya. Har na ce shi mai zuwa da farko ɗin ruwa ya fi yawa a ciki. To a cikin shi wannan mai zuwa da farkon akwai ruwa da ya fi yawa, akwai kuma siga, sannan kuma akwai wannan abin da ake ce ma lactose ɗin. To shi abu ne da ake samu a madara, kuma shi narka shi aka ce yana janyo iska a ciki. To idan ya zama shi yaron an bashi, uwa ɗin bata kasance tana bin wannan shawaran da na ce ba, na ya zama in za a ba da nono ɗin a ɗauki kamar mintuna 10 aƙalla akan nono ɗaya kan a koma ɗayan. Dalili shine shi wannan nonon da ke zuwa da farko da ruwa ya fi mishi yawa, da shi wannan abin da nake so in magana a kai lactose ɗin shi ma ya fi yawa a nan. Sai kuma wanda yake zuwa daga baya shine asalin abincin. To masu shayarwa da suke yi da sauri-sauri, sai ga kila ɗan minti 3 haka an ba yaro kuma an cire shi an koma ɗayan. To sai zama yaron nan ya fi shan wannan nonon da ke zuwa da farko ne, wanda yake da wannan sinadarin da narka shi yana janyo, yana ƙara kumburin ciki ma yara ya takura musu. To banda wannan kuma akwai ci mutum in a yi ta ba jariri ko da ya ƙoshi a yi ta ba shi. To ko da ya zama ana ba shi wannan nonon mai zuwa daga farko ne da kuma mai zuwa daga ƙarshe ɗin. Idan ya zama dai an ba shi da yawa, to zai zama wannan sinadarin lactose ɗin yana cikin cikin jaririn da yawa. To sai ya jawo matsala shi ma wurin narka shi. Dama in ba ku manta ba na ce narka abincin ma shi ma wani yanayi ne da ke tara iska a ciki. Don abincin ya yi yawa kuma kun ga aikin shi in wurin narka abincin zai zama ya ƙaru. To kuma iskan zai zama ya taru ya ƙaru shi ma. To ya kamata a kiyaye. In aka bi wa'innan ƙa'idojin, ana ba da abinci 'yan mintuna kaɗan, 'yan mintuna su kai 10 akan kowane nono, sai a cire shi. A ƙara mayar da shi, sai a ga alaman ya ƙoshi. Kada in ya ƙoshi kuma a yi ta ɗura mishi abinci. To wannan ma matsala ne mishi sosan gaske. Sannan akwai wani abin da matsalan da ake fama da shi. Shi wannan lactose ɗin dama akwai wani sinadari shi ma ana ce mishi lactase. Shi yake narka shi. To da yawa in kun lura akwai manya, manya kamar a ce in na ce manya kamar a ce babba, shi ma wasu kan yi fama da shi. In wani zai yi la'akari cewa in ya sha madara to lallai ranan ba kwanciyar hankali saboda cikin shi zai kumbura, wani lokacin ma har shi ma ya mishi ciwo ɗin. To su ma yara wani lokacin suna iya yin fama da shi. So da an gano cewa duk da an gano cewa su yara ɗin yawanci ba su da wannan matsalan wannan sinadarin har su kai shekara 2.
Wasu yaran yawancinsu in ma za su samu kenan. Amma yawanci an ce abin da ke kawo shi, in babu sinadarin da zai narka wancan ya rage shi, to kun ga an samu matsala kenan, zai taru. Daman daga bayanai na na gaba cewa na da na yi na baya duk ya nuna cewa wannan abin in ya taru yana tara iska a ciki, kuma ya sa cikin yaro jariri ya kumbura har ma ya mishi ciwo. A ciki akwai kuma ba ma yaro sabon abinci. Duk abin da cikin shi bai saba ba, daman in aka ba shi kan cikin shi ya saba sai ya ɗan mishi ciwo ɗin, ya jawo kumburin ciki, tunda a hankali a hankali ana ba shi har shi jaririn ya zo ya saba. To da zaran ya saba ba zai yi fama da wannan ciwon cikin ba. To wannan kenan. A cikin tambayan an ce min akan ba ciwon cikin yakan yi tsanani har ya kai ga an yi tunanin ba ma jariri kila magani, kuma kila tsaka bai fi wata 6 ba.
Magani.
Kuma kimiyya ta ce ya kamata a bashi nono ne kawai har zuwa wannan wata 6.
Wata 6.
To sai aka ba da wasu matakan da in an bi yana iya rage ma jaririn wannan, ko kuma ma har ya ma sauƙaƙa mishi. In ya yi ne an yi, an yi, an yi, an gwada an ga bai yi ba, to sannan sai mu kai ga magani ɗin.
Sai a ba shi magani.
To kan kai ga magani ɗin zan kawo mana wasu daga cikin abubuwan da in an yi da yardan Allah zai iya taimakawa wajen ragewa ko kuma ma ya magance shi gaba ɗaya. Misali, na kawo batun gyatsan jariri. Aka ce uwa idan tana shayarwa ta tabbata ta ɗan zaunar da shi a tsakanin shayarwan kuma da ƙarshen shayarwa ɗin. Sai ta ɗan zaunar da jaririn tana shafa mishi bayan shi har ya zo ya yi gyatsa ɗin. Aka ce shi gyatsan yakan ɗan ɗauki wasu mintuna ne. Kila ɗan mintuna 2 haka, da za ta ɗan daure tana shafa mishi baya zuwa wannan lokacin zai iya gyatsan. To idan bai yi ba, daman a tsakiyan shayarwa ne, sai ta ci gaba da shayarwa ɗin. Zuwa ƙarshe in ta yi insha Allahu zai yi gyatsa ɗin. To ta wannan hanyar zai zama yana rage musu iskan da ke cika a cikinsu. Daman suna fitar da iska su ma yanda manya suke yi. Amma in ta yi wannan da yardan Allah zai iya rage mishi ma kada ya taru bare har ya kawo mishi ciwon ciki. Sannan kuma akwai abin da ake amfani da shi wanda kafin a kai ga magani aka ce uwa tana iya sa shi jaririn ba wai bayan ya ci abinci ba, tunda in ta kwantar da shi rubda ciki bayan ya ci abinci kun ga za a samu matsala. Sai aka ce amma ta ɗan yawaita ɗan ajiye shi sai ya kwanta a kan cikin shi tana ɗan la'akari da yanayin shi. Aka ce wannan kwanciyan daman zai kwanta a cikin ne yana iya taimakawa ma iskan da suka taru a cikin hanjin su iya fita. To wannan ma kun ga zai rage mishi in ma iskan ya taru a cikin shi a hankali a hankali zai rage wannan ɗan nauyin da ya kwanta a kan cikin yana iya sawa iskan ya ragu. Sannan aka ce tana iya kwantar da shi a kan bayan shi yana ma'ana yana fuskantanta, sai ta ɗan sa hannunta a kan cikin shi. Daga kan cikin ta dinga ɗan dannawa kaɗan tana ya zan ce tana motsa hannunta ne zan ce hannayenta gaba ɗaya guda biyu daga saman cikin zuwa ɗan ƙasa tana saukowa ƙasa. Shi ma wannan ɗan daddannawa, ban ce ta danna ta matsa mishi ciki har ya kuka ba, a'a. A hankali irin tana ɗan matsawa ɗin nan shi ma yana iya taimakawa wurin fitar da iska ɗin. Akwai kuma wanda aka ce tana iya mishi suna kiran shi wai keke, shi ma kamar za ta kwantar da shi ne yana fuskantanta. Sai ta ɗan lanƙwasa mishi ƙafafuwan shi alamun kamar mutum zai yi tuƙin keke zan ce ko eh. To sai ta ɗan dinga motsi da ƙafan a hankali. An ce wannan abin da take yana sa su in hanjin, 'yan hanjin su dinga motsi. To duk wani iskan da ya taru in ma ya toshe ne to zai iya ba da hanyar iskan ya fita. To in ta yi duka wa'innan abubuwan ne har aka ga dai duk da haka jariri na kuka na fama, to su ma a asibitin da suka yi maganin in kun lura akwai abubuwan da ake ce ma drops. Su magunguna ne da ake ba jariri idan bai fi wannan wata 6 ɗin ba yawanci. To sai ta shirya maganin da in ana iya ba shi yakan rage kumburin cikin a kan kanshi. Amma dai kan dai a kai ga wannan insha Allah ya kamata a ce an yi la'akari da wa'innan matakan tukunna. Idan bai yi aiki ba sai a kai ga wannan maganin wanda sai ta tabbata ta ga likita ne Ya rubuta mata ko kuma ya bata, kuma ya gaya mata yadda za ta yi ta sha. Insha Allah.
To likita, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Kafin ki shiga wannan bayanin, za mu koma ga malama sannan sai mu dawo gare ku. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Mun ji bayanoni, Allah ya sa ya amfane mu. Malama dai ɗazu mun ji kina yi mana bayanoni ne akan abin da ya shafi ina ya kamata mu tsayar da shayarwa ɗin. To sai muka je ga likita muka ji su ma ta ɓangaren nasu me yake a wajen su. To ko akwai wani ɗan ƙarin bayani da za ki mana kafin mu kai ga tambayan mu ta gaba?
Na'am. To haka ne, a baya mun ce lallai shari'a ta ce shekara 2n nan, amma idan ya ɗan wuce babu matsala.
Na'am. Eh.
Sai dai yana da irin wasu tasirai nasu ƙila wanda ba shi da kyau.
Na'am.
To abu na gaban da shari'a take ishara a kan shi, a kan nonon da ya wuce shekara 2, shine na farko, idan ya zamo an ba yaro wannan nonon da ya wuce wannan shekara 2 ɗin, to zai zamo ba shi da wasu tasirai na shari'a.
Eh. Eh. Mhm.
Wato misali, za ta iya yiwuwa shi wannan yaro ɗin ba mahaifiyar shi ce masalan take shayar da shi ba.
Na'am.
Sakamakon wasu dalilai ya zama wata aka ba ta shayar da wannan yaro ɗin.
Eh.
Ko kuma dai wacce dai take shayar da yaro ɗin masalan biyan ta yake shi mahaifin yaro.
Na'am.
To yanzu ya wuce shekara 2.
Na'am.
Shin wajibi ne akan mahaifi ya biya ta wannan kwanakin da suka wuce akan shekara 2?
Eh.
A shar'ance ba wajibi ba ne.
Na'am.
Wato ba ta da haƙƙin ta nemi wani abu daga mahaifin wannan yaro.
Wani abu daga gare sa. Na'am.
Saboda iya wannan shekara 2n ne take da haƙƙi. To yanzu da ya zarce ba ta da wannan haƙƙi ɗin ta ce ƙila sai an biya ta akan wannan abin da ta shayar da yaro ɗin.
Eh.
Kamar yadda hakan ta zo muna da shi a ruwayoyi da dama waɗanda suka tambayi Imam akan cewa, kamar wata ruwaya da take cewa sa'altuhu anis sabi hal yurda'u aksara min sinin, yake cewa ya Imam, shin babu matsala a shayar da yaro fiye da shekara 2?
Na'am. Na'am. Fiye da shekara 2.
Sai Imam alaihi salam yake cewa ƙala amain, ya ce a'a, shekara 2n dai, wato kakka wuce ya fi.
Na'am. Na'am. Eh.
Sai ya ƙara tambaya yake cewa fa'iza zada ala sanatain hal ala abawaihi min zalika shay'un? Sai yake tambaya Imam cewa shin idan aka wuce shekara 2n nan akwai wani haƙƙi akan iyayen shi?
Na'am.
Wato shin ya wajaba akan masalan su biya wani abu da sakamakon wannan shayarwar da aka yi? Sai Imam yake cewa la. Kenan ba ta da wani haƙƙi akan cewa ta nema, sannan kuma su ma babu buƙatar sai sun ba ta wani abu.
Eh, su biya.
To kin ga wannan ta wannan ɓangaren yauwa babu wannan, bai da wannan tasiri ɗin, wato bai da tasirin da har yake buƙata a biya ta.
Kenan babu kafara. Na'am. Eh. Eh.
Abu na biyu kuma wanda ba shi da wannan shine tunda yanzu wata mata ce take shayar da shi, to akwai abin da ake cewa shi wannan shayarwa takan jawo maharamiyya.
Eh. Na'am.
Wato a tsakanin shi wannan ɗan da aka shayar da shi da kuma ita wacce ta shayar da kuma wasu waɗanda suke tsakanin kusa da ita, masalan 'ya'yanta ko kuma mijinta, zai jawo wata alaƙa ta 'yan uwantaka.
Eh. Eh. Na'am.
Kamar yanda mahaifiyar shi masalan take haramun ce a gare shi, ƙila ba zai iya aurenta ba, sannan kuma a gaban shi za ta iya cire hijabi.
Eh. Aurenta ba da sauransu. Cire hijabi.
Hakanan ita ma wannan wacce ta shayar da shi da wannan sharuɗɗa ɗin take kamar uwarta, kamar uwar shi, wato a matsayin yawwa, yawwa irin wannan.
Eh. Ta na'am. Na'am. Ba zai iya yiwuwa ya aure ta ba kuma a gaban shi za ta iya cire hijabi da sauransu.
Hakanan 'ya'yanta su ma a matsayin 'yan uwan shi suke.
Mhm.
Masalan mijinta a matsayin baban shi yake, wato 'yan uwa na rida, wato 'yan uwa na shayarwa.
Na'am. Na'am. Mhm.
To shi wannan 'yan uwantaka ɗin tana da sharuɗɗa, yaya za a same ta? Sai ake cewa to idan ya zama nonon bayan ya shekara 2 ne aka bashi, to bai da wannan tasirin. Wato ko da za a bashi shi da yawa, ya mai wani tasiri a jiki, ƙila ya ƙara mai girma ko wasu abubuwa, amma ba zai jawo wancan tasirin ba.
Mhm. Eh. Mhm.
Wato wannan mata ba za ta zamo a matsayin mahaifiyar shi ba, ba za ta jawo wannan maharamiyar ba.
Kamar mahaifiyarsa ba. Mm.
Hakanan 'ya'yan wannan mata ɗin ba za su zama kamar 'yan uwan shi ba.
Mhm.
Mijin wannan matan ba zai zama kaman uban shi ba. Wato wannan duk abubuwan da wannan maharamiya take jawowa, shi wannan baya iya jawo shi.
Mahaifinsa ba. Eh. Mhm.
Kamar yadda ya zo a ruwaya, an tambayi Imam alaihi salam yake cewa arida qabla haulain qabla an yuftam. Imam yake cewa shayarwa, wato shayarwa da take jawo wannan maharamiya ɗin shine shayarwar da ta zamo kafin ya cike shekara 2, wato kafin lokacin yayan shi ya zo.
Eh. Mhm. Eh.
To kenan idan ta wuce wannan lokacin ba za ta jawo waɗannan sharuɗɗan ba.
Ba za ta jawo waɗannan abubuwan ba. Na'am.
To wannan nuƙuta ɗin kenan da na so in ƙara ishara a kan.
Malama, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, za mu koma ga likita mu ji kuma su ta ɓangaren su me za su ce mana. To likita, kamar yadda kika yi magana, idan aka bi dukkan matakan da kika ambata don a kauce wannan kumburin ciki ɗin ga shi jariri amma ba a sami nasara ba, shin za a ba shi maganin kumburin ciki ne ko maganin bacci ko kuwa likita ya kamata a gani?
Na'am. Wato in na gane tambayan, tunda dai zai zama an gwada duk wa'innan matakan da na ce, na su a sa yaro, a sa jaririn ya yi ya dinga gyatsa da su sauransu, na ce a dinga ɗan matsa mishi cikin shi. To duk dai in dai bai yiwu ba. Sannan kuma ita uwa ɗin ma yanda na ce duk ta yi la'akari da abin da take ci da sauransu, amma duk da haka aka zo aka ga cewa kumburin cikin nan ya auku, kuma sannan yana takura ma jaririn. Daman shi kumburin cikin in yayi zafi sai ya takura musu kuma su dinga jin zafi. Yanda dai babba yake ji in cikin shi ya kumbura, to su ma haka suke ji, duk da su kun ga ba su iya ce ma duk da su kun ga ba su iya ce ga inda yake musu ciwo ba tunda ba magana suke ba. To akwai wasu magunguna da su 'yan asibiti suka shirya musamman ma wannan shekarun daga jariri mai kwanaki zuwa wannan wata 6 ɗin, wanda kila ba a bashi komai sai nono ɗin. To akan kira su yawanci drops ne su maganin, ba syrup ba. Da wasu yara idan sun ɗan tasa ma girma haka su syrup ake ba su. To su wa'innan jariran drops ake ba su wanda ake ba su. Akwai wani magani shi yakan yi maganin kumburin ciki ne ko wa manya. Su ana kiran shi simeticone. Ban ce uwa ta je pharmacy kawai ta je ta sayi magani ba, a'a. Ta je asibiti ne tukunna. In likita ya dudduba mata yaron, yaro ɗin ya gani, to shi kanshi zai gaya mata. In ya mata wasu tambayoyi, kila sai ya gano cewa duk wa'innan bayanan da na yi baya cikin, ba su ne suka jawo matsalan ba. To sannan zai rubuta mata magani kuma ya gaya mata yadda za a sha. Musamman za ku ga ɗiga shi ake yi tun da daman na jarirai ne. To shi akwai simeticone. Wannan simeticone ɗin shi yana tafiyar da iska ne. Idan kumburin ya yi yawa, to idan aka sha shi in Allah ya yarda sai ya je ya rage yanda yake aiki, yanda zai rage kumburin ne ya ba da dama iska ɗin ya fita, hanyoyin da iska ɗin za su fita. Sannan banda wannan akwai wani magani ana kiran shi Tummy Calm. Daga sunan shi ma'ana yana saisaita cikin ne ko? To shi idan aka sha shi, shi ma sai ya rage wannan zafin da jaririn ke ji, saboda yana rage nauyin da iskan ya tara a ciki ɗin. To sai ku ga shi ma an samu sauƙi. Sannan kuma akwai wani abu gripe water, ban san sunan shi da Hausa ba, amma sunan shi lallai gripe water, shi ma aka ba yaro ɗin yakan rage mishi. Ita malama ta yi tambaya kan cewa za a iya ba da maganin bacci. Na san akwai yaran da suke yawaita kuka. Iyaye in suna so su yi bacci sai su ɗura musu maganin bacci. To lallai akwai matsala don duk da yaron zai yi bacci amma zai zama cutarwa ne ai. Tunda magani ne kuma zai zama dama maganin ya fi ƙarfin shi jaririn. Magani ne na manya ko na yaran da suka ɗan tasa. To ya kamata lallai iyaye su kiyaye. Ko da yaro ya cika kuka, a nemo wasu hanyoyin da za a bi. Kada a dinga ɗirka ma jariri maganin mura da ya fi ƙarfin shi. Insha Allah.
To likita, shin mahaifiya za ta iya shan magani a maimakon shi jariri ɗin kuma ya Ɗauke mishi wannan shi kumburin ciki ɗin.
Eh to, zai iya yiwuwa tunda kaman a ce inda na ba da misali ne na ce abubuwan da take ci, kun ga shi zai iya kumbura mata ciki ko ya kawo mata matsaloli. To idan da za ta sha ya zama kila ya rage mata kumburin cikin, tunda shi yaron ai duk abin da ta sha ne shi zai samu Allah ya sarrafa shi zama shi ma ya sha. To yana iya ragewa, amma ba wai tabbas ba ne ba. Ya kamata dai ta kiyaye yanda na ce, ta kiyaye abin da take ci, in ta kiyaye shi in Allah ya yarda shi ma yaron zai samu sauƙi. Amma yawanci wannan bai cika aiki ba ya zama wai uwa ce ta sha ma jaririn magani, ba lallai ba. Amma tunda abin da ta ci ne zai ja mata kumburin cikin, to kila in ta sha maganin kumburin cikin yana iya taimaka mishi. Amma da za ta kiyaye ɗin ya fi, in sha Allah. In sha Allah.
Likita, muna godiya sosai, da fatan in mun sake dawowa za a ba mu dama.
To in sha Allah, na gode.
Malama, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi da irin wannan lokaci da kuka ba mu. Muna godiya sosai. Masu kallon mu, nan muka kawo ƙarshen wannan jalasa akan wannan maudu'i namu na muhimmancin shayarwa. Mun ga dai irin ƙoƙari da jajircewa da waɗannan ɓangarori biyu suka yi mana, kama daga ɓangaren malamai da kuma ɓangaren likitoci. Lallai sun ba mu lokacinsu mai albarka sun don fitar mana da waɗannan abubuwa. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu ikon aikata abin da muka ji. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, a madadin ni da naka gabatar muku nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.